الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu haɗuwa da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da sha nawa ga wata yau? 17 ga watan Rabi'u Sani, wata na huɗu a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 27 ga watan shida shekara ta 2002 miladiya. Ina mana barka da warhaka, barkanmu da saduwa bayan lokaci na baya da ya wuce. A tsari irin wannan, duk lokacin da na zo, in dai mun samu lokaci, mukan karanta littafin Umdatul Ahkam. Karatu da muka yi na ƙarshe, mun tsaya ne a ƙarshen darasi na 22, kamar yadda masu ba da labari suka bani labari, ni kan bai riƙe ba. Yau za mu tashi darasi na 23, kuma za mu tashi ne babul khushu'i fi salati. Haka ne ko? Babul khushu'i fi salati, babin da yake magana dangane da yin khushu'i a cikin sallah. Abinda ake kira da al-khushu' wato shine kaskantar da kai, risuna ma Allah subhanahu wa ta'ala, tara hankali a cikin sallah daga farkonta zuwa ta. Wannan shine khushu'i. Waɗansu malamai na fassara shi da tsoro. To tsoro kuwa na sa mutum ya tara hankalinsa kan abu, dan duk abin da kake jin tsoron ya same ka, zaka tara hankalinka wajen tunanin ya za ka yi ka kubuce masa. Ina fatan kuna fahimta. Za mu tashi kan babul khushu'i fi salati, al hadithu sabi'u wal 20 ba'da al mi'a, hadisi na 20 na 127. An Aisha radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى في خميصة لها أعلام، فنظر إلى أعلامها نظرة، فلما انصرف قال: اذهبوا بخميصتي هذه إلى أبي جهم وأتوني بأنبجانية أبي جهم، فإنها ألهتني آنفا عن صلاتي. Wani hadisi an karɓo shi daga ummuna Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. Tace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salla fi khamisatin, yayi sallah a cikin wani nau'in tufafi da ake kira khamisa. Shi kuma khamisa tufafi ne mai faɗi wanda ɗaura shi ake a jiki. Wani lokacin yakan tsaya a ƙugu, wani lokacin yakan kai har ka ɗaura akan kafaɗar kai ya sauka ƙasa da gwiwoyinka. To amma bambancin shi da sauran tufafi, yana da zane. Wato tufafi ne wanda ba launi ɗaya ba ne a jikinsa, ta iya wa akwai launuka sama da ɗaya a jikinsa. An gane ko? Shi suka ce kisa'un murabba'un lahu a'lam, tufafi ne wanda yake da kusurwa ko gefe guda huɗu kamar zani kenan. Sannan kuma laha alam, yana da zanuka a jikinsa, yana da zane, ba zane ɗaya ba ne ba. An gane ko? Manzon Allah ya yi sallah da irin wannan tufafi, fa nazara ila a'lamiha nazara, so ɗaya sai ya tara hankalinsa yana kallon wannan zanen, kamar kallo ɗaya kawai aka yi a cikin sallah, sai kuma ya koma ya ci gaba da sallarsa. Wato wannan tufafin ya ɗan ja hankalinsa, abin da yake kila bai wuce rabin minti ba, sama a ce minti ɗaya cikin mintuna 15 ko 20 da manzon Allah ya yi wajen sallah. Yanzu an sami rabin minti ya tafi wajen kallon wani tufafi mai zane da ya sanya a jikinsa. Shine fa nazara ila a'lamiha nazara, falamman saraf, yayin da ya kammala sallah, qal, sai ya ce da sahabbai: izhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jaham, ku ɗauki wannan tufafin naku kai wa Abu Jaham. Abu Jaham wani sahabi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dama shi ya aikawa da manzon Allah kyautar wannan tufafin. Kun gane da kyau? Wannan tufafi da ya ɗauki hankalin manzon Allah cikin sallah, Abu Jaham ne ya aika masa. To dai kammala sallah sai ce: ku tafi da wannan tufafin ku kai wa Abu Jaham. Wa tuni bi ambijaniyati Abi Jaham, ku je ku kawo mun tufafin Abu Jaham din da ake kira ambijaniya.
Lafazin ambijaniya da yawa alhamza fataha da yawa ba kasra, ambijaniya wato tufafi ne mai kauri wanda yake baya da laushi, tufafi ne mai kaushi kaushi a jikinsa, baya da alfarma, baya da kima, baya da tsada. Tufafi ne galibi talakawa ke amfani da shi saboda rashin hali, an gane ko? Kamar dai kaki, an gane ko? Ku je ku kawo mun ambijaniya ta Abi Jaham. Fa innaha alhatni anifan an salati. Fa innaha, domin ita wannan rigar da na cire yanzu, alhatni anifan, dazu ta shagalar da ni, an salati, gabarin sallata, gabarin tara hankali cikin sallata. Ku je ku kai masa ita mai kyan, ku karɓo mun tsohuwar in rinka amfani da ita, ko ku kai masa wannan mai zanen, ku karɓo mun maran zane in rinka amfani da ita, dan ita mai zanen tana ɗaukar hankali na a cikin sallah, don haka ba zan ƙara yin amfani da ita. Kun fahimta? Wannan hadisi dangantakarsa da wannan babi, kaga a nan manzon Allah na son ya samu cikakken khushu'i a cikin sallarsa, da haka duk abin da zai dan ɗauki hankalinsa komin kankantarsa sai ya ƙoƙarin nesantar da shi dan ya sami a halarto zuciya a cikin sallah, wanda wannan shine khushu'i kuma shine siffar mu'minai. Qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'una, waɗanda suke da khushu'i a cikin sallah, wato tara hankali a cikin sallah. Ina fatan kuna fahimta. Mala ya ce ma yu'khadhu min alhadith, abin da zaka iya koyo cikin wannan hadisi. Na farko, mashru'iyyatul khushu'i fi salati wa fi'l al-asbab al-jalibati lahu wal ibti'ad an kulli ma yushghilu fi salati. Farkon abin da zaka fara koya cikin wannan hadisi, shar'antuwar tara hankali cikin sallah. Shari'a ne, doka ce daga Allah mutum ya tara hankalinsa cikin sallah, da aikata dukkan waɗansu sabubba, al-asbab aljalibati lahu, masu kawo khushu'i din, masu kawo tara hankali, wal ibtiadu an kulli ma yushghilu fi salah, da nisantar dukkan abin da zai shagaltar da mutum cikin sallah. Wato mun fahimci wannan a cikin abin da manzon Allah yayi na nesantar da abin da zai ɗauki hankalinsa ko ya kuma kawo abin da zai tara masa hankalinsa. Domin in ya zanto tufafi mai tsada na ɗaukar hankali, to mai arha ba zai tara hankali ba. In ya zanto tufafi mai zane-zane da launuka a jikinsa na hana tara hankali, to wanda yake ba haka ba zai tara hankali ba, zai hana tara hankali, zai sa mutum ya tara hankalin sauri guda. Na biyu, anna ishtighal al-qalbi al-yasir la yaqdahu fi salati. Zuciyar mutum ta dan shagalta kaɗan da wani abin da ba sallah ba, hakan baya bata sallah. Domin da yana bata sallah, da sallar manzo Allah ta me ta ɓaci, amma gashi bata ɓaci ba. Amma malam ya ce al-yasir, idan abin da ya ɗauki hankalin naka ɗan kaɗan ne. Kun gane da kyau? Wannan ya nuna idan yana da yawa fa sallah za ta lalace ko kuwa? Ma'auni dai shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya so da dama mutum zai sallah ba abin da ya samu a cikinta sai rabin lada, wani ba abin da ya samu a ciki sai 1/3, wani sai 1/4, wani sai 1 cikin 5, wani sai 1 cikin 6, har ya ce wani ma ba abin da ya samu sai 1 cikin 9. Ma'ana idan an kasa sallar da ya yi ta minti 10, minti 9 duk yana tunanin waɗansu al'amura daban, minti 1 ne ya ci nasarar tara hankalinsa cikin sallah, to ladan da za a baka na wannan daidai minti 1 ne. Kuna fahimta da kyau? Minti 9 shikenan ta tafi a haka. Da haka lalle ne mutum ya tara hankalinsa cikin sallah kenan. To amma malamai suna kasa tunani a cikin sallah kashi biyu. Kashi na farko, tunani cikin al'amura na duniya wanda ba su da alaka da ibada. Kashi na biyu, tunani cikin al'amuran da suna da alaka da ibada. Misalin kashin farko, kana sallah kana tunanin saye da sayarwa ɗinka, kana sallah kana tunanin an yi ruwan shuka gobe za ka fita noma, kana sallah kana tunanin wata harka da ka baro a ofis, waɗansu al'amura na duniyanka wanda ba su da alaƙa ta kai tsaye da ibada. Amma misalin kashi na biyu, kamar kana sallah yau kana tunanin gobe za a fita jihadi, kana cikin sallah kuma kana tunanin waɗansu marayu da wane ya bari, yaya za mu yi mu ga mun tallafa mun riƙe su ba su tagayyara ba. Kana sallah kuma kana tunanin wata makaranta ta islamiyya a unguwarku take neman gurguncewa, Yaya za a yi a tallafa wannan makaranta ta tsaya ba ta karye ba? Kana sallah kana tunanin gobe war haka kila ina cikin jirgi na tafi umara ko na tafi aikin haji. To kaga wannan dukan su tunani ne wanda suke da alaka da me? Da ibada. To irin wannan tunanin malamai sun ce baya lalata sallah kuma baya rage ladan sallah. An gane ko? Umar dan Khattab yake cewa ya so da dama nukan sami tunani na dabarun cin nasara akan abokin adawa a filin daga yayin da nake cikin sallah. Yana cikin sallah ne sai irin wannan tunanin ya zo masa. An gane ko? To kaga wannan yana cikin ibada, ga kuma wata ibada daban. Ku dan rage yar kabara yar kadan, kuka yar kadan ta ishe mu ko ba sai kun ta. An fahimta ko? To kun ga dai tunani a cikin sallah yadda yake kenan. Da haka idan mutum ya yi tunani ne kan wani abu na ibada, to wannan babu laifi kuma baya rushe sallar mutum ko baya rage ladansa. Amma idan mutum ya yi tunani kan harkoki na duniya, duk da bai lalata sallar gaba ɗaya ba, amma zai iya haifar da tauye lada, rashin samun cikakkiyar lada na sallah din. Na uku, karahatu tazwiqil masajidi wa naqshuha wa naqshiha wal kitabati fiha lima yajlibuhu min istighal al musallin fi an-nazar ilaiha. A cikin wannan hadisi za mu koyi, za mu fahimci karhancin ƙawata masallaci, wa naqshiha, da yin zane a cikin masallaci, wal kitabati fiha, da yin rubutu a cikin masallaci a bangon shi na ƙasa ko na sama, ko da ayar Qur'ani zaka rubuta, ko da kalmar shahada ce. An gane ko? Ko da asma'ullahi al-husna zaka rubuta, makaruhi ne, bid'a ne, bai tabbata cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ka duba babin da yake magana kan masallatai cikin Sahih Bukhari, da aka zo za a jaddada masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar dan Khattab ke cewa injiniya ko architect din da ke kula da ginin, ya ce akinnan nasa min al-matari fa iyyaka an tusaffira aw tuhammir fataftina an-nasa an dinihim, aw kama qala. Yace kaga kai wa mutane rumfar da za ta hana su ruwa ya dake su, kar ka sa mana wani fanti ja ko ka sa mana wani fanti yalo, kawai ka fitar mutane daga a cikin addinin su. Ma'ana ya hana ko da yin fenti don zai ja hankali. To a yanzu kuwa idan ka ce don masallatai ba za a yi fenti ba, ta za ka kawo sabon addini. Ko misali idan kana ƙasashe irin namu sai wani ya ce maka to Saudiya fa masallacin Kaaba ba da fenti ba, masallacin Madina ba da fenti ba, sai ka ce da shi mala'iku ne suka rubuta suka yi, su ne la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sahabbai ne suka yi, a lokacin annabi ne aka yi. Lokacin da mai masallacin ya gina masallacin, shi manzon Allah a Madina da ya gina masallacinsa, idan an yi ruwa ma ya ɗora goshinsa cikin sujada, sahabbai suka ce da ya ɗago goshinsa sai suka tabo a nade shi, ko irin da bai na kasan ba a yi ba. Rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. To yanzu kuma dan wani ya zo ya gyara ya yi fenti kuma sai ka mai da fenti addini, ko dan wani ya rubuta ismullahi al'azamu sai ka mai da wannan addini, ko wani ya rubuta wa annal masajid lillahi, ko wani ya rubuta duk da abin da za a rubuta a jikin masallaci, wannan ba shi zama addini ko ya zama daidai. Ko da Saudiya ce ta Saudiya ba sa kuskure, kurakuran su nawa kuka gani a duniya za ku yi kirgawa? To sai ƙirga wannan cikin kurakuran su.
Allahu akbar.
Da haka ana ɗaukan addini ne kai tsaye daga qala Allahu qala Rasulullahi. Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Saudiya su ma kaman jinsin mutane ne, maganar su ba ta zama hujja, aikin su baya zama hujja, sai an tsora akan sikelin Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Abin da ya dace da Allah ya ce, annabi ya ce, a bi su. Abin da bai dace ba kuma a ƙyale musu kayan su. Mun yadda in ana auna nauyin al'umma akan sikeli a yau a ban kasa, lalle al'ummar su suna ɗaya daga cikin tsarkakan al'umma in an kwatanta da wanda ba su ba. Amma wannan bai nuna kuma ba sa kuskure ba. Suna da alkhairi mai tarin yawa, suna da daidai mai tarin yawa, suna da ƙoƙarin taimakon addinin musulunci ko da duke su ko da abin nan su, kuma a waje ɗaya suna da kurakurai irin nasu, su ma bil adama ne kamar mu. Abin da suka yi na daidai mu koyi da su, mu bi su akai, mu shi musu albarka. Abin da suka yi na kuskure ba tsine musu ko la'anta su za mu ba, amma mu ƙyale musu kuskuren su, su riƙe kayan su, mu mu bi daidai din. Ga ayoyin Alqur'ani nan, ga hadisan Bukhari nan, to me kuma zaka tsaya kana kafa hujja Madina ko Kudus ko Makka ko an gane ko? Wato karhanci ne a yawa masallaci ado, makaruhi ne.
Karhanci ne a yi zane, karhanci ne a yi rubutu a jikin masallaci, lima yajlibuhu min istighal al-musallina fi an-nazar ilaiha, don hakan na jawo wato masu sallah su shagalta wajen kallon wannan zanen ko wannan fentin da sauransu. Kuma yana daga cikin abin da ya kamata mutane su kiyaye, za ga wani lokaci a masallaci a matsayin a sa fitila ɗaya irin wannan kala ɗaya jikin masallaci ko jikin asumiyar masallaci, sai ga an sa fitila kala daban-daban, irin fluorescent ɗin nan, wani green, wani blue, wani fari. Wannan duk ƙari ne kan kuskure din. An gane ko? Masallaci ba ɗakin ado ba ne ba, masallaci ɗaki ne na ibada. Kada kuma wani ya zo ya ce maka ya Allah ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, sai a ce kai ne aka ce kai ado, amma ba ce kai wa masallaci ado ba. Khudhu zinatakum, bai ce khudhu zinatal masjid ba. Ashe az-zina din lakum la lil masjidi. Ko manzon Allah ya aikata wannan aikace, amma dan ka gane zina, me ake nufi da zina? Tufafin ya zanto ba mai najasa ba ne, ba mai datti ba ne, wankakke ne tsaf tsaf, kila ma har da turare a jiki. Amma ba ce ba lalle ya zama mai tsada ko mai ɗaukar hankali, tun daga shi manzon Allah ya cire mai tsada mai ɗaukar hankali, ya ce a kawo masa mara tsada amma wankakke ne ta ba datti, babu annakiya irin ta datti a wuyan hannu ko a wuyan rigar ko a hannu ko a wani abu. Wannan bai dace ba. So ake idan mutum zai je masallaci ya je tsaf tsaf da shi, rigar kan mai tsafta ce, inda hali ya sa turare don saboda jama'a su ji kanshi, mala'iku ma su ji kanshi. Ya tsaftace jikinsa, ya tsaftace tufafinsa, sannan kuma ya tsaftace bakinsa ta hanyar yin amfani da duk abin da zai fitar da datti ta yadda ba za a ji warin bakinsa ba. Don lokacin da kake zikirin Allah ko karanta ayoyin Alkur'ani, mala'ika na matsowa kusa da kai ne, amma idan bakinka na wari saboda ka ci albasa ko ka ci tafarnuwa ko wata daddawa ko wani abu, sai mala'ika ya kauce, dan zaka cutar da shi. Addinin musulunci da tsafta ne, shine khuzu zinatakum inda kulli masjid. Na huɗu, fihi jawazu lubsul malabisi almu'allamati lirrijal. Ashe ya halatta mutum ya sanya tufafi mai zane-zane, domin da bai halatta wa manzon Allah ya sa da bai sa ba, amma ya ce a cire ta dan saboda tana ɗaukar hankalin cikin sallah, amma bai nuna sa ta a cikin harkokin duniya kuma ya zama haramun ba. Kun gane ko? Halaccin sa ta cikin zaka kasuwa, zaka ofis, zaka waɗansu bukatu, wannan babu laifi. Amma a cikin sallah duk abin da zai ɗauki hankalinka sai ka cire shi, sai ka sa wanda ba zai ɗauki hankalinka ba. Wa fihi istihbabu qabul al-hadiyyati jabran li qalbi al-muhdi wa tawaddudan ilayhi. Sannan a cikin hadisin akwai mustahabbancin karɓan kyauta. Idan mutum ya baka kyauta ka karɓa, mustahabbi ne. Jabran li qalbi al-muhdi, domin wato ka dadada zuciyar shi wanda ya baka kyauta din, saboda duk wanda ya baka kyauta kake karɓa zai ji ba daɗi. An gane ko? Amma idan sadaka ce kana da dama ka ki karɓa in baka cikin waɗanda ba sa cin sadaka. Wanda ba sa cin sadaka su kuma su ne masu hali. Da ya baka ce ga sadaka, suka ce ai bai halatta in ci sadaka ba dan ina da hali, sai da biyo mara hali. Dan manzo Allah ce la tahillu sadaqatu li ghani wala li dhi mirratin sawi. Dukkan mutumin da yake mawadaci ba shi halatta a bashi sadaka. Dukkan mutumin da yake mai ƙarfi da zai fita ya nema shi ma ba zai ci sadaka bai fita ya nema dan aka ci. Mai ƙarfi kato santolabi haramun ne ci sadaka shi ma. La tahillu sadaqatu li ghani wala li dhi mirratin. Al mirra shine al quwwa, zu mirratin fastawa. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Aiki sabo ke. Wa tawaddudan ilayhi, kuma domin ka sa ya zanto an samu ƙauna tsakaninku da shi. Ma'ana in ka karɓi kyautar mutum kamar ka buɗe ƙofa na alaka ta kyautatu tsakaninka da shi. Dan gashi manzo Allah ya karɓi kyautar rigar, kuma da ya ga cewa tana ɗaukar hankali cikin sallah sai ya ce a mayar, amma bai ce ba ku mayar masa kayansa, sai ya ce ku mayar ku karɓo mun wata a madadinta. An fahimta ku? Wato kenan ya halatta idan mutum ya baka wani abin da kake ganin kai ya yi maka kwarjini da yawa, ko kuma akwai wata maslaha, ka ce a canja mun da kaza, musamman in wanda zaka nema kasa da wanda ya baka ne. Amma kar ka nemi sama da manzo Allah bai nemi sama da wanda aka baki ba. An gane ko? Kamar mutum ya yi koma kyautar keke sai ka ce a ku mayar masa, ku karɓo mun mashin, ni dasba nake so. Ka nema abin da ke sama da wannan. Ko ya baka mashin ka ce mota, a ya baka mota ka iya cewa a ni mashin ma ya isa, yanzu ne nake kauye cikin gidan kara, ina zan ajiye mota, ba da garejin da zan sata, ni kana ɗakin da nake kwana ya yake, amma bani mashin. Kuma sannan mashin ya fi dacewa da ni, tunda hanyar da nake bi hanya ce ta yan kasa zuwa gona, zuwa ɗauro itace, zuwa wani abin da ina zan shiga da mota wannan wurin, ku kawo mun mashin ya ishe ni. Ma'ana da mutum yana tsakiyar daji inda baya da kusa da kwalta kenan.
Da keke da mashin da mota da mashin, wanda zai fi amfani a can? Mashin zai. Dan mota kullum sai ta kafe, da an gan shi an ga matsalar, sai dai a kauce masa. Dan zai ce motarsa ta kafe wuri guda, a je a taya shi. Wa fihi annahu la ba'sa min radd al-hadiyyati li sababin, wato babu laifi mutum ya mayar da kyauta da aka bashi in akwai wani sababi, walakin ma a bayanin sababi li sahibiha, sai dai kai bayanin sababin da yasa ba za ka karɓa ba. Kamar mutum yana ta'amuli da dukiya ta haram, sai ka ce ba zan karɓa ba saboda kai kana ta'amuli da dukiya ta haram, kawai shi yasa ba zan karɓi kyautar ka ba, da dukiyar ka halal ce da na karɓa misali. Hatta la yaqa fi qalbihi shay, amfanin ka faɗa masa sababin dan kar ya samu damuwa a zuciyarsa. Na bakwai, wa fihi husnu akhlaqin nabi sallallahu alaihi wa sallam, haythu radda alaihi al-kisa al-mu'allam wa talaba al-kisa alladhi laysa fihi a'lam. Wato akwai kyakkyawar ɗabi'ar manzon Allah da ya mayar da wancan tufafin sai ya nemi a bashi wanda ba shi ba, li yu'allimahu ko li yu'limahu annahu ghayru mutaraffi'in an hadiyatihi, dan ya sanar da shi cewa ba wai yafi ƙarfin kyautarsa ba ne ba, a'a, wannan din ce kawai nake so ka canja min da wuta. An gane ko? Qala shaykhul islam ibn Taymiyyah, shaykhul islam ibn Taymiyyah ya ce wala raiba anna alwaswasa kullama qalla fi salati kana akmala. Wato waswasi duk lokacin da ya zama kadan a cikin sallah, to hakan ya fi mayar da sallah ta zama kamila. Wallazi yu'inu ala zalika shay'ani, abin da ke taimakawa mutum ya kaucewa waswasi a cikin sallah abu ne guda biyu. Na farko quwwatul muqtadi wa da'fu shaghil. Abu na farko quwwatul muqtadi, wato a samu abin da ke jawo wato khushu'i din a cikin sallah. An gane ko? A samu abin da ke jawo wato abin da menene wallazi yu'inu ala zalika shay'ani, quwwatul muqtadi wa da'fu shagil, da kuma da'fu shagil. Da'fu shagil shine abin da ke shagaltarwa ya zanto baya da ƙarfi, abin da ke jawo tara hankali ya zanto yana da ƙarfi, abin da ke shagaltarwa kuma ya zanto baya da ƙarfi. In an samu ababen nan guda biyu, to sai sallah ta zama ta kammala. Amma al-awwal, na farko, fajtihadul abdi an ya'qila ma yaquluhu wa yaf'aluhu wa yatadabbara al-qira'a wa dhikra wa du'a wa yastahdiru annahu munajin lillahi ta'ala ka'annahu yarahu, fa inna al-musalli yunaji rabbahu. Malai ce abu na farko ijtihadin zuciya, bawa yayi ijtihadi, yayi ƙoƙari wajen ya hankalci ma ya kuluhu, me yake faɗa a cikin sallah, wa yaf'aluhu, me yake aikatawa, wa yatadabbara al-qira'a, ya rinka lura da karatun Qur'ani, abin da yake karantawa, ma'anonin, wa zikr, da zikirai da yake yi, wa du'a, da addu'a da yake yi, wa yastahdir annahu munajin lillahi. Duk mutumin da ya samu cin nasarar wannan cikin sallah, to ya samu khushu'i. Daga lokacin da ka ce Allahu akbar, wato kai kabbara din, zuciyarka na hararo ma'anar Allahu akbar, kana nufin Ubangiji ta'ala shine akbar, akbar min kulli shay'in fil ardi wa fis sama, akbar min kulli ma a'lam wa ma la a'lam. Allah shine mafi girma sama da abin da na sani da wanda ban sani ba, sama da duk abin da ke cikin sama ko ƙasa. Ubangiji ta'ala ne mafi girma. Shi yasa suka ce lafazin Allahu akbar kusan yana ɗaya daga cikin zikiri mafi kamala. Shi yasa ma sai bai zo da alif da lam ba, ba ce ba al-akbar, kamar yadda ake cewa al-a'la, sabbih isma rabbikal a'la. An gane ko? An siffanta Ubangiji amma bil ma'arifa, amma a nan an siffanta shi da nakira, tare da cewa wanne yafi kamala tsakanin nakira da ma'arifa, amma a nan gurin nakira din ta fi kamala. Kun gane ko? Wannan saboda wani dalili da nan gaba ya zo kila cikin karatu. Wato mutum ya tara hankalin wuri guda dangane da abin da yake faɗa da abin da yake aikatawa. Da ya ce Allahu akbar, yana tunanin bakin, yana tunanin wannan ma'anar. Sannan kuma sai ya karanta wato ainihin a ɗaya daga cikin adiyatul istiftah, addu'o'in buɗe sallah. An gane ko? Wato ita ma yana tara hankalinsa lokacin da yake karanta ta, wata ma'ana yake faɗa da bakinsa na faɗa, zuciyarsa na hararo ma'anar da yake faɗa. Kuna fahimta da kyau? Idan ya karanta Allahumma ba'id baini wa baina khataaya, Allahumma kaza, Allahumma kaza, Allahumma kaza, in yi ta karanta in wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal mushrikeen, inna salati wa nusuki, idan yi ta karanta duk dai kowace ta yi karanta, ya zanto zuciyarsa na hararo ma'anar. Da ya kammala ya zo isti'aza, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, zuciyarsa na hararo ma'anar. Ya zo basmala haka, da ya zo fatiha haka, tun daga alhamdulillah zuwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ya san wannan munajati ne shi da Allah. Idan ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Idan ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Tun daga ihdinas siratal mustaqim zuwa waladdallin, ya san addu'a ya roƙon Allah yayi. Duk zuciyarsa na halarto wannan. Sai kuma ya zo ya shiga cikin karatun sura. Ina yake karantawa? Duk surar da ya zaba, ya kasance da yana ƙoƙarin hararo ma'anarta. In tana magana kan tashin kiyama ne, yana ƙoƙarin kiyaye ma'anar. In tana magana kan wato ainihin aljanna, yana hararo ma'anar. In magana wuta ne, yana hararo ma'anar. Umarnin sallah ne, umarnin zakka ne, yana ƙoƙarin gano ma'anar. To wannan shi ke taimakawa ka fi ƙarfin shaidan a cikin sallarka. Kun gane ko? Kuma shi ke rage wasu wasi. Haka lokacin da ya kabbara ya zo yi ruku'i, abubuwan da zai karanta cikin ruku'i na tasbihi dukkan su suna yana ƙoƙarin halarto ma'anarsu. Haka in ya dago ya tafi sujada, abin da zai karanta cikin sujada da yana halarto ma'anarsa. To waɗannan su ne ababai, abu na babban abin da ke jawo tada hankali kenan. Sannan wa yastahdiru annahu munajin lillahi ta'ala ka annahu yarahu, ya halarto zuciyarsa kamar gashi yana munajati da Allah, kamar gashi yana ganin Allah din. Fa innal musalli yunaji rabba, domin mai sallah yana munajati da Allah ne. Wal ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan ko shine ihsani, bautar Allah kamar kana ganin sa, dan ko baka ganin shi, shi yana ganin ka. Thumma kullama zaqa al-abdu halawata salah, yayin da duk bawa ya dandani zakin sallah, kana anjaza kana injizabuhu ilaiha aukada, wato jawowarsa zuwa ga sallar sai ya fi ƙarfi. Kana jin zaƙinta, kana ƙara jayuwa zuwa gare ta. Wa hadha yakunu bihasabi quwwati al-iman, wannan kuwa yakan faru ne gwargwadon ƙarfin imanin mutum. Wal asbabul muqwiya ko al muqawwiya lil imani kathira, sababba da ke ƙarfafa imani kuma suna da yawa. Kun gane ko? Wannan magana ta Ibn Taymiyyah tana da kyau ƙwarai da gaske, don wannan shine abin da ke sa mutum ya samu kushu'i cikin sallah, mace ko namiji. To kaga wannan yana wajabtan mana mu san abin da muke karantawa na ayoyin Alqur'ani. To sanin kuma abin da za mu karanta a ayoyin Qur'ani yana tilasta mana kenan neman ilimi da zuwa inda ake karatu. An fahimta ko? Fa inna ma fil qalbi min ma'rifati Allah wa mahabbatihi wa khashyatihi wa ikhlasi ad-din lahu wa khawfihi wa raja'ihi wa tasdiq bi akhbarihi wa ghayr dhalik wa tasdiq bi akhbarihi wa ghayr dhalik mimma yatabayanu an-nasu fihi wa yatafadaluna tafadulan azima. Yace domin abin da ke cikin zuciya na sanin Allah da son shi da kaskantar da kai gare shi da ke bantarsa da addini da tsoronsa da fatan rahamarsa da gaskata labaransa da wani haka, duk wannan ababai ne da mutane ke sha bamban cikinsa kuma suke samun fifiko fifiko mai girma, wane ya fi wane, wane ya fi wane. An gane ko? Wa yuqawwi zalik kullama izdada al-abdu tadabbur lil-Qur'an, hakan na karfafuwa duk lokacin da bawa ya ƙara nutsawa wajen tadabburin Alqur'ani, wa fahman wa ma'rifatan bi asma'illahi wa sifatihi, da ƙoƙarin sanin a sunayen Allah da sifofinsa da fahimtar su. Idan ka ce al-Ghafur, me take nufi? Idan ka ce al-Aziz, me take nufi? Idan ka ce al-Jabbar, idan me take nufi? Idan ka ce an-Nafi'u ad-Dar, me take nufi? Wato sanin waɗannan sunayen ta fuskar ma'ana da kuma ganin shin na bautata wa Allah da ma'anan nan da sunayen suka kunsa, yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara imanin mutum. An gane ko? Wa azhara faqarahu ilayhi fi ibadatihi, kuma wannan zai ƙara nuna bukatuwar bawa zuwa ga Ubangiji wajen bautar da yake wa Allah, wa istighalahu bihi, da shagaltuwarsa da shi. Fa innahu la salaha lahu illa bi an yakuna Allah huwa ma'budahu alladhi yatma'innu ilayhi. Ba inda za a yi bawa ya samu nagarta sai in ya yarda Allah shine abin bautarsa wanda yake natsuwa gare shi. Ba wani mutum a duniya da kake jin natsuwa in ka kai bukatunka zuwa gare shi sai Allah. To wannan shi ke nuna ka zama cikakken bawa. Amma in har akwai wani da zaka kaiwa buƙatar ka sama da Allah, to ka tabbatar ka zama tababbe a duniya ko a lahira. Kun gane ko? Duk wani wanda zaka ce ya taimaka ma da kaza, a zuciyarka tana ɗamfara da Allah cewa sai in Allah ya so ne wani din zai iya taimaka maka. Kuma taimakon kana neman sa ne a wajen Allah, shi wannan sababi ne kawai. Sababi kuwa in babu wannan sababin a iya samun wancan, in babu wancan a iya samun wancan. Kamar mai jin yunwa ne, babban bukatarsa shine koshi.
Amma sababin da ke sa a koshi nau'ika ne masu yawa. Wani lokacin a ci tuwo, wani lokacin burabusko, wani lokacin shinkafa, wani lokacin dankali, wani lokacin fura. Duk wannan sababba ne na me? Na koshi. Amma dai koshi din abu ɗaya ne. To sababi ko an rasa wancan ba sai a riƙe wannan ba, in an rasa wancan ba sai a riƙe wannan ba. Duk wanda ya ce ba zai ci komai ba sai shinkafa, ai ka san ba yunwa yake ji ba. Domin in ya ji yunwa ta sosai, in ya rasa shinkafa zai riƙe wani abin a matsayin sababi na koshi, ko da kullum wancan sababin ya saba. To haka idan wannan ya hana ka, baka jin cewa tunda ya hana ka ka tabe, sai ka tafi wurin wancan. In ya hana ka wajen wancan, in ya hana ka wajen wancan, dan ka san mai bayarwa din na kololuwa shine wa. Waɗannan dukkan su sababi ne, cikin su kowanne ana iya samun canjin sa, amma Allah baya da canji. Kowa yana da musaya, Allah ko ba a musayarsa. To sai ka rataye zuciyarka da shi subhanahu wa ta'ala. To wannan shine bawa nagartaccen bawa wanda yake cikin salaha. Kun gane ko? Yace wa ya'nasu bihi, kuma yake ɗauke kewa da ubangijinsa. Wa yatalazzazu bi zikrihi, yake jin dan, wa yaltazzu bi zikrihi, yake jin dandanan ambatansa. Wala husula li hadha illa bi i'anati Allah, hakan baya yiwuwa sai ga wanda ya nemi taimakon Allah. Wa mata lam yu'inhu Allah ala zalika lam yuslihu, wala hawla wala quwwata illa billah. Yayin da Allah bai taimaki bawa akan wannan ba, to ba yanda za a yi bawa ya inganta. Ba ƙarfi ba dabara kuma sai daga mankatar ɗin Ubangiji. Ƙarshe dai bawa mummuni zai riko da sababi, amma zai dogara ga Allah madaukakin sarki. Kar ka ɗauka dabara ka ce za ta sa ka je tudun mun tsira. Ba da dabara ba ne kake zama nagartacce, ba dolanci ba ne ko mutum ke zama tababbe. A sai daga mankatar don Ubangiji ta'ala. Wa ma tasha'una illa ya faɗi wannan ne bayan ya ce liman sha'a minkum an yastaqim, wanda ya ga dama cikin ku to ya kimtsu. Amma sai ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wato duk yadda ya so ya kimtsu, in ba daga mankatar dan Ubangiji ba zai kimtsu ba. Da haka in kana son kimtsuwa sai ka bi hanyar da Allah ya tsara, wadda in an bi za a shiryu da ita, Qur'ani, hadisi. Sannan kuma sai ka roke shi ta hanyar kaskantar da kai, sai shirya da kai. Amma kana son shirya ba ruwanka da Qur'ani, kana son shirya ba ruwanka da hadisi, a wannan kai san ba zai yi ba. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabis. Wannan da za a yi kana neman tsira a cikin ruwa, ga tambal tambal din teku, sai kuma wato ka ce ba ruwanka da jirgin ruwa. Babu yanda za a yi kuma ka ɗauko jirgin ruwa ka kawo shi fako ka ce shi zai tuka ka daga nan zuwa Damaturu. Wannan kuma sai mota kuma. Kowane irin abu akwai sababinsa. Asani zawalul awarid, abu na biyu a samu gushewar duk abin da ke ture wancan khushu'i din, wa huwa al-ijtihad fi daf'i ma yushghil al-qalba. To wannan kuma sai bawa ya zanto yana da ƙoƙari wajen kawar da duk abin da ke shagaltar da zuciya, min tafakkur al-insani fi ma la yufiduhu fi ibadati, na tunani cikin abin da baya taimakawa bawa wajen ibadarsa. Wa tadabbur al-jawazib allati tajzibu al-qalba an maqsud as-salah, mutum ya lura da ababe masu jan hankali irin wanda suke ɗauke hankalin, ɗauke tunanin bawa daga manufar sallah. Shi yasa sai manzo Allah ya ɗauke wannan riga. To haka idan da hoto a ɗakin ka sai ka ɗauke shi. Haka idan da duk wani abu wanda yake mai ɗaukar hankali sai ya zanto baya alƙiblar ka lokacin da za ka yi sallah. Shi yasa su lokacin sahabbai wato sukan ware wuri ne, ko da nafila mutum zai a cikin gidansa, ba wai a ko ina ta kama yi yake ba, yana ware wani wuri dan ya kasance yanayin wurin ya dace da munajati da Allah. Ba abin da zai ɗauki hankalin mutum na wani abu mai zane ko wani abu mai fenti ko wani abu mai kala kala, ballantana kuma hoto. An gane ko? Wa hadha fi kulli abdin bi hasabihi, kowane bawa kowa yana da gwargwadon abin da yake da shi na wannan din. Fa inna kasratal wasawis bi hasabi kasrati shubuhat wa shahawat. In kaga wasu wasu yayi yawa, to kana da shubuha da yawa, kana da sha'awa mai yawa kuma. Ba wai sha'awa ta ya mace ba, wanda ita ce galibi an ce sha'awa sai wani ɗauka ita ake nufi. A sha'awa ta dukkan wani abin sha'awa, sha'awar duniya, sha'awar gida, sha'awar abin hawa, sha'awar tufafin yayi, sha'awar mace, sha'awar dukkan wani, sha'awar mukami, matsayi, wane ne. In suka yawa ta tare da mutum, to sai ya samu wasu wasi a cikin sallah. Yayi sallah bai saraka nawa yi ba. Kun gane ko? To a shubuhat kuma shine duk abin da kake da shi baka da tabbas, shubuha ce ba dalili ba ne ba. Shubuha abin da yayi kama da dalili amma ba dalili ba. An gane ko? Wa ta'liqul qalbi bil mahbubat allati yansarifu al qalbu ila talabiha, da kuma mutum ya rataye zuciyarsa da waɗansu dangin ababen so wanda hankali din sai ya taru zuwa gare su. Wal abdul kayyis, bawa mai kaifin hankali, Yajtahidu fi kamal al-huduri, yana yin ƙoƙari ne wajen halarto da halartuwarsa a gaban Ubangiji, kamar yana fadar Allah. Wala hawla wala quwwata illa billah.